Ya aurar da ke ga namiji na ƙwarai.
Amin, amin. Amin.
Allah maɗaukin sarki ya kare ki, ya kange ki daga dukkan sharri na shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani. Ki ta addu'a kamar yadda kika faɗa.
Mm.
Wato akwai addu'o'i manya-manya, manya-manyan addu'o'i wanda in mutum ya tsare su, Allah na bashi rabo duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Da Allah maɗaukin sarki ya ce: wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum ko man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Man yaqulu rabbana atina
Yace ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab.
Na'am. Kasabu. Na'am.
Ana magana kan aikin haji, in mutum ya tafi kaga wuri ne na addu'a.
Mm.
Wani sai ya ta roƙon duniya.
Ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mafi dace mai cewa Allah ba na kyakkyawar duniya, Allah ba na kyakkyawar lahira, kare daga azabar wuta.
Na'am.
Yan uwa su bar raina addu'a nan ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wanda yayi ta ba abin da bai ce ba.
Allahu akbar.
In mutum ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ya roki komai.
Mm.
Annabi ya ce mafi girman addu'ar da annabawa suka yi Arfa ita ce rabbana atina fid dunya hasana.
Na'am.
Mafi girman addu'ar da ya yi a Arfa da tawaful ifada da sauran wuraren addu'o'i, rabbana atina fid dunya hasana.
Mm. Mm.
Wani dan uwa, wani bawan Allah ya zo wajen wani sahabi babba ya ce ala gafata malam, a yi mana addu'a.
Na'am.
Ya ce to rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya ce akar Allah, wannan kamar ta danyi kusa haka, ta zama very common ana ta. Ya ce to me kake so in yi wanda ya fi wannan?
Mm, kowa
Babu wanda tafi wannan. In ji in ta yawo, in ta yawo, in dawo, kuma duk abin da na faɗa in ka ce rabbana atina fid dunya hasana, yar uwa, miji na ciki, kwanciyar hankali na ciki, arziki na ciki, lafiya na ciki, zama lafiya da iyaye, zama lafiya da yan uwa, komi na cikin rabbana atina fid dunya hasana.
Allahu. Na'am malam. Mhm. Na'am. Mm. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka kuma fil akhirati hasana, wato shiga aljanna da kwanciyar kabari lami lafiya da duk abin da mutum ke nema a rayuwa,
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai, gaskiya ne. Na'am. Ce wajen mahashar hisabi, wuce siraɗi, haka dai shan ruwan alkausara duk dai.
komi na ciki.
Na'am.
To ina ba ta wannan addu'ar, ta azzama ta, ta kamba ta, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra.
Na'am malam. Na'am.
Sai Allah ce fa minan nasi din, ta kula da kyau.
Mm.
Sannan akwai wannan addu'a tana da kisa, ba lokaci za a ka addu'o'i masu kisoshi a ambata su.
Na'am.
La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Mm. Mm.
Ta riƙe ta, ita ma addu'a ce da take kawo nesa kusa cikin ikon Allah.
Mm. Mm.
Sai Allahumma lakal hamdu wa ilaykal mushtaka wa antal musta'an wa bikal mustaghath wa alayka tukulan wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Mm.
Ita ma addu'a tana da kissa, kuma addu'a ce wadda take warware abubuwa, wato da silayinta in Allah ta'ala ya karɓa din, sai ga nesa ta zo kusa, Allah ya sauka abubuwa.
Na'am malam. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. To.